Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sirrin Mijina, kashi na huɗu. Kuka ne su cewa Zuhura ba tare ta shirya wa zuwan shi ba. Ta kashe wayar da sauri ta ma daƙile ta gaba ɗaya. Ta dafe bango tana mayar da numfashi. Tana mai roƙon Allah ya sanya a rayuwa mafarki take ba gaske ba ne. In gaske ne ta shiga uku. Kadda ya magana Aunty Angel ce da take cewa in dai bata daina mugun surutu ba ta shiga uku har abada. Kuma ko ba yanzu ba sai ta yi da na sani. Ta tuna mijinta ma ya sha gargaɗinta akan hakan, amma sai take ganin kamar ba ta da abokin hira sama da Fi. Ba za ta iya ɓoye mata komai ba a rayuwa. Ashe wannan la'anannen laɓa yake mata? Shi yasa mana kullum idan ta je gidan baya fita. Da kyar ta iya fere dankalin ta soya ta koma ɗaki. A wannan yanayin Zuhura ita ce magana ta farko da ta ji ba za ta iya gaya wa kowa ita ba. Bayan watanni 5, duk inda kuke tsammanin abin ya wuce haka, domin yanzu duk wanda ya san Zuhura to kallo ɗaya ke mata ya gano tana cikin damuwa, saboda Muktar ya matsanta mata. Yau ma tana tare da Hisham yana wasa da su makanta, wayar ta yi ringing. Hisham ya kula duk sanda wayar ta zai yi ƙara, a razana take ɗaukar kiran. Yau ma zabura ta yi da sauri ta shafi kiwon sannan ta sauke numfashi a hankali, alamun samun relief, sannan ta ɗaga. Fita waya kike? Daga ɗayan ɓarin ta tsinkayo muryar Muktar. Kin kama kin sanya duka lambobi na a blacklist. Me ne miki? Wai ga wata ta kalli Hisham, sannan da sauri ta rage muryar wayan. Ta ce, Fi, kin ga dakta yana nan, kuma aiki ya saka ni wallahi. Ki bari idan na samu sarari an jima zan zo. Kashe wayan yayi, ya gano gaya masa take Hisham yana gida. Sauki ajiye zuciya dakta yayi ya ce, Zuhura, wai kin san duk yanda kike kai ga san ɓoye min wani abu a rayuwarki ba zan taɓa yadda baki da damuwa ba. Yanayin ki kurin ya bayyana da hakan. Kowannen surutun a 'yan watannin nan kin daina, sai dai ki ta tunani. Fi mata koka min akan wannan matsalar. Kin san a wurin mu take aiki yanzu. Housemanship suke last week suka fara, na san ta sanar da ke. Dan Allah Zuhura, sanar da ni me yake damin ki. Yi min awon gaba da walwalarki matata. Wallahi na damu, na damu da rashin kuzari da walwalarki. Murmushi dai ta miƙe. Dakta, ban san yaushe ka so rashin yadda da ni ba. Wallahi ni babu wata damuwa a raina. Kurum da haka nake ji na wata iri a yanzu. Bai ƙara magana bai kwanta a rigingine, yana so ya gano damuwar matarsa ko mecece, kuma insha Allah sai ya gano ko meye din.
Ita ɗin ma barin ɗakin ta gaba ɗaya, tana tsoron ranar da mijinta zai gano halin da take ciki, bata san yadda zai ɗauki abin ba.
Yau da Sufi a asibitin Udus da suke koyon likitanci ita da Hisham aka haɗa ta, fim ɗinsu ɗaya, shine uganta da ke kula da koyon aikinsu, matsayinsu na ɗalibai masu koyon likitanci. Yau ma aikinsu ya kama da yamma, su ne za su kwana washe gari su je kuma su dawo. Duk yayin da aka kawo emergency Dr. Hisham ke karɓar haihuwarsu ko wani abu da ya shafi matsalar mata. Tare suke yin komai, amma sam kan Fi duk yawan ganewar ta cike tsaya, saboda komai Dr. Hisham yake yi burge ta yake yi. So da yawa yake kama ta shagala da kallon shi, yanda lips ɗin shi ke magana ma burge ta yake. Gashi har ga Allah Fi gani take tamkar zunubin da take na sha'awar shi zai kai ta wuta ne. Ta yi ta ƙoƙarin ganin ta yakice shi a ranta, amma tun da suka zo yanzu asibitin nan sai komai ya ƙara caɓe mata. Gashi ba daɗin mijinta take ji ba sam, komai ta yi ba ta daidai. Ga ƙawarta masu rage hirarrakin da take rage mata zafi. Ta kasa gane kan Zuhura, har gidanta ba ta zuwa sai idan Muktar baya gari, kuma shi ma hirar sai dai sama-sama. A nan suka kwana, da safe Fi ta dinga kiran Muktar ya zo ya kai ta gida, amma bai ɗauki wayarta ba. Gashi lokacin 7 bai yi ba sam. A haka ta roƙi Dr. Hisham ya dire ta a gida. Ba musu ya ce ta zo su je, dama dukansu a Arkilla suke, sai dai a mabambantan wurare. Arkilla na da matuƙar girma na faɗa. A farfajiyar gidan ya jire ta, ta mai godiya har za ta fita ya ce, Nafisa, ni ko dan Allah Zuhura bata gaya miki me ke damunta ba? Na kasa gane kanta, kuma idan na matsa da tambayar ta ta ce min ba komai. Nisawa ta ce, ni ma kaina na kula bata cikin nutsuwarta da walwalarta, amma na yi juyin duniyar nan ta kafe akan ba komai. Amma kar ka damu, zan takura akan sanin ko menene damuwarta insha Allah. Murmushi kurin yi mata godiya ta fito daga mota. Key ɗin da ta yi amfani da shi ta buɗe gidan domin tana gani tamkar Muktar bacci yake, tun daga motar sanan a waje. Tana shiga gidan ta gan shi tsaye riƙe da belt, daga shi sai boxers. Murmushi ta yi masa, "Barka da safiya," ta faɗa tana mai kallon shi ido cikin ido. "Waye dire ki yanzu?" Kallon shi ta kuma yi a karo na barkatai. "Ba ga miss call ɗina ba ne hala?" Gyaran tsayuwa ya ce, "Ina tambaye ki na tambaya ta?" Na ce uban waye dire ki a mota yanzu? Mamakin shi tai, sai ta ga kuma ya dace ya tambaya din. Dr. Hisham ne. Mari ya dire mata lafiyayye. Dadiran naki ne ya dire ki zaki ce. Wato sha'awar shi da yake har ya kai ki je ku kwana tare ko? Dafe wurin ta tana kallon shi da mamaki. Muktar, zargi kuma a cikin auren mu? Za ka lalata mana tafiyar, domin duk auren da yake da zargi a ciki wallahi babu shi. Ka sani ni ba irin ka bace yar iska. Mari ya ƙara dire mata. Zargi ne babu a cikin aure, amma zahiri fa. Da ido na ganki da asuba yana kawo ki. Katon banza da ya kawo ki gida irin wannan lokacin. Wallahi ko ubanki ne sai na zarge shi. Na san labarin da matar shi take bai kike so ki kashe wannan auren ki je ki aure shi ke ma ya baki daɗin ko? To ki sani wallahi ba zan taɓa sakin ki ba. Shege yarinya. Bana fatan in ganki a farin ciki ko na kwabo ne. Jahilai yarinya yar iska. Daga nan ya huta da duka ba ƙaƙautawa. Sai da ya gama yi mata lilis sannan ya shura ta gefe ya wuce. Da kyar ta tashi daga wurin ta shiga cikin ɗakinta. Yau kukan mata kasa yi sai numfarfashi take saukewa a hankali. Akwai yara biyu wanda suke mata aiki a gidan. Ɗaya za ta yi shekaru 40, yayin da ɗaya yarinya ce iyakacinta shekara 12 a duniya. Babban mai suna Amratu ita ce ta je ta same ta a ɗaki da ruwan ɗumi mai rob a ciki da tawul.
Ba tare ta nuna ɓoye komai ba ta kalle ta tace, "Ki yi haƙuri Nafisa, ita rayuwa aure da kike ganin ta rayuwa ce mai cike da ruɗu da kuma ɗimbin ƙalubale. Yana cikin manya-manyan jarabawoyin da mahaliccin mu ke mana domin ya jaraba imaninmu. Lalle kin kasance mace mai haƙuri, amma cikin mata marasa sa'an miji nagari abin dogaro. Ina kulawa da yanayin zamanki da mijinki tun kan yanzu, ina kuma tausayawa rayuwarki matuƙa. Abu ɗaya nake so shine ki riƙe Allah, ki jajirce wurin yawaita addu'o'i da istighfari ba ƙaƙƙautawa. Kar ki zamto cikin irin matan nan marasa hankali, wanda samsu duniya suka saka a gaba. Ina kula da ke Nafisa, baya ga sallar farilla ba kya ɗoriya da nafila ko ɗaya. Sannan ba kya yawaita tsawaita addu'a idan kin idar da sallah. Sa'o'i 24 mahaliccin ke baki a cikin kowane wunin sa mai albarka, wanda albarka sai sanya baki taɓa jin ya wuce kuma ya dawo ba. Idan wuni ya tafi aka kwana an wuce wurin har abada. Menene zai hana ki amfani da wannan damar wurin ceto rayuwarki da kanki cikin lokacin? Ki daure bayan kowace sallar farilla da ba ta wuce ɗaukaki minti 15, ki nafila ta minti 10. Addu'o'in samun nasara da neman yafiyar Allah ki yi cikin minti 10. Idan kin haɗa mintuna 45 kenan sun ishe ki cikin kowace sallah, idan kin samu lokaci da damar yin hakan. Mintuna nawa dududu zaki baiwa mahaliccinki a cikin awa 24 da ya azarta ki da shi a cikin kowane yini? Kike shaƙan numfashi ba tare da kin biya shi sisin kwabanki ba. Kike tafiya da kafafuwan da ya azarta ki da su a kyauta. Dukkanin abin da ya baki a kyauta ne. Kuma ya ce ki bauta masa zai baki lada, ki kuma roƙe sa zai karɓa miki. Ki kuma yi ibada a ƙara miki nauyin mizanin ki na ayyukan alkhairi da zai kai ki ga dacewa ranar gobe kiyama. Ya kamata ki farka ki gane kina cikin jarabawan mahaliccin mu saboda baki da kwanciyar hankalin aure. Ga uwa uba baki da uwa baki da uba. Ƙaninki ne kurum shi ma baya hannunki. Yaya kike ganin rayuwarki take a wannan bigire? Ta so ki hawa kurum bai isa nusar da ke ɗimbin rashin da kike ciki ba? Ina so dan Allah ki dinga ibada Nafisa, kallon kanwa nake miki uwa ɗaya uba ɗaya. Banda haka banda mugun nufi akan ki wallahi. Hawayen da take ta tarewa ne ya silalo mata. Yau ce rana ta farko a rayuwarta da wani ya tunasar da ita game da wace ce ita. Matsayinta na musulma tana ganin dukkanin matsalolinta amma take wasa. Za ta roƙi Allah daga yanzu ya yaye mata sha'awar Dr. Hisham da yake ɗawainiya da ita, ya kuma shirya mata da mijinta domin su ne abubuwa guda biyu da suke hana ta sukuni a duniyarta. Limshe idan da ta yi hawaye ƙara saukowa, ta sauke su a hankali akan Amratu. Na gode sosai Anta Amra, Allah ya baka wana ya kuma saka miki da mafificin alkhairi. Ke ce mutum na farko da ta tunasar da ni wace ce ni a duniyar nan. Ina yi miki kallon babba har kullum. Allahu ya tallafa bayan ki kamar yadda kika yi min. Rike matanin ta ce, bari na gasa miki jikinki, sannan ina so mu yi wata magana da ke mai muhimmanci bayan hakan. Bata ce komai ba har sai da ta soma gasa mata jikin, cikin nutsuwa ta soma magana. Mafiya yawancin lokuta da uwar ɗaki na Zuhura ke zuwa gidan nan, sai in ji ba ku da wata magana sai ta hirar jajircewa gwarzon mijinta a saman shimfiɗa auren su. Wanda yakan ja hankalinki mutuƙa, ki nutsi kina sauraron daddaɗan labarin da take baki. Da har yake sanya wasu lokutan bayan ta bar gidan nan har sai kin yi wankan tsarki. Da sauri ta dago ta kalli Amratu. Domin ko yawan ruwan da take zubarwa yayin da take kwasar daɗin hirar da Zuhura ke bata, kan sa ta gagara yadda da kanta akan ta yi tsarki kawai. Har sai ta yi wankan tsarkin gaba ɗaya take gane cewa tana cikin tsarki wadatacce. Wannan kuwa magana ce wacce bata taɓa gaya wa kowa ita ba sai zuciyarta. To ya aka yi Amra ta sani? Murmushi Amra ta yi sanda take daddana towel ɗin mai zafi saman kuncinta da ya ɗan kumbura sannan ta ce, Na kula sam abin da mijin Zuhura ke mata ke mijinki baya miki. Daga yanayin yadda kike mutuwa da hira idan tana miki na gano hakan. Wasu lokutan idan tana baki labarin ko sallah lokacin ta yi sai ki soma dabarun sai kin yi wanka zaki sallah ko zafi. Da wannan na gano wankan tsarki kike so. Kar ki mamakin yadda na sani. Abu ɗaya zan sanar da ke shine, a wannan mugun hirar da kuke kun samu matsala biyu. Da farko dai mijinki yana muku laɓi, da wannan yake tsananin sha'awar ƙawarki kuma ƴar uwarki. Ke kuma abin da Hisham ke mata mijinki baya miki. Da wannan ke tsananin sha'awar mijinta Hisham. Ware idan ta ta ƙurawa Amra ido duk ta firgice. Amra ta ci gaba. Wannan kawai ya isa ya nuna miki cewa kin tafka babban kuskure a rayuwarki. Na biyo ƙawarki yayin da take fallasa muhimmin sirrin gidan aurenta. Ke kuma kike kwashewa tsaf. Kun kasa gano musulunci sauƙi ne da shi. Sannan baya taɓa hani ga abu face sai ya tabbatar cutarwa ne a gare ku al'umma kuma bayan Allah. Haramun ne fallasa shimfiɗa aurenki ga kowaye, kuma tabbas kun san da hakan amma kuke yi. Kin san tsananin sha'awa ko Nafisa? Ba za ki taɓa samun nutsuwa ba sai kin sauke wannan sha'awar. Wannan shine kwatankwacin namijin da yake aure saki, wanda ke da yawan sha'awar mataye daban-daban. Za ki ga zai aura da ya sauke azabar da yake ji zai sake su. Haka take a wurin dukkan ku. Sha'awar haramtattu a gare ku kuke yi. Sai dai matsalar ke kin fara son mijin wata a maimakon naki mijin. Dafe kanta ta da ke barazanar rabe mata gida biyu sannan ta ce, Anta Amar zan yadda da zancen sha'awa, amma babu so tsakanina da Dr. Hisham, ki yadda da ni. Kuma sha'awa ma ba ni ce nake sanyawa kaina ba. Laifin Muktar ne, shine yake min abu tamkar ni dabba ce ko ba mutum bace. Tausayin ta Amar ta yi ta ce, ba ni da isasshen lokacin baki tarihin rayuwata. Amma dai na tabbata na shiga kwatankwacin halin da yake ciki a yanzu. Abu ɗaya zan sanar da ke shine, ki dage da addu'a kuma ki dinga yawaita nuna wa ki ba kya son jin labarin mijinta sam. Ita ma ki bata shawara akan rage yawan surutu. Domin ba komai ba ne alkhairi a rayuwar ɗan adam da yake ganin alkhairin ne. Kuma ciki ba dan abinci kurum aka yi shi ba, har da domin adana magana. Saboda haka ki kiyaye, ita ma kuma ta kiyaye. Na gode sosai anti. Amma dan Allah wannan abin nawa da kika sani ya zama sirri tsakanina da ke. Wallahi ban sanya aka yi nake tsananin sha'awarsa ba. Wallahi anti ina istighfari ina kuma yawaita ambatan Allah. Ina kuma yawaita ambatan Allah akan ya cece ni. Na sani tsananin haramun nake yi abin da nake aikatawa kuma ba daidai ba ne. Rike hannunta ta yi gagam.
Ki kwantar da hankalinki. Duk yayin da ka riƙe sirrin waninka, kai ma Allah zai rufe naka sirrin. Fata na da roƙona a gare ki shine ki riƙe mutuncinki. Kake taɓa bari shi ɗan ya galaba akan ki da biyo zuciyarki aikata zina ko da baki da aure. Bare kuwa kina da shi. Share hawayenta da ɗayan hannun ta yi. Insha Allah anta zan kiyaye. Allah ya bar zumunci. Muktar ya matsa wa Zuhura da kira a waya. Duk ta bi ta zama wata kala mai sanyi. Ya sanar mata labarin da take ba wa ƙawarta yake ji, shi yasa yake bibiyar ta. Wannan ya sanya gaba ɗaya ta rikice. Ta ma daina gaya wa Fi komai. Kuma gabaki ɗaya ko auren kwanciyar ta rage kiza-kiza. Har mijinta ya fahimci hakan. Yau bayan sun kasance da juna komai ya lafa, kallon ta ya ce, "Baby, yanayinki ya sauya. Ko a makwancin mu kurum ya isa in fahimci akwai abin da yake daminki. Dan Allah sanar da ni menene yake daminki. Idan kuma wani laifin ne miki, sanar da ni menene." Sadda kanta ta yi ƙasa sannan ta ce, "Babu wani laifin da ka min zauji, ni ce ma ne maka laifin. Saboda na sanya ka a damuwa na sanar da kai babu komai a tare da ni. Ka san an ce duniya juyin juyi ce fa. Kurum abubuwa ne nake jin su daban yanzu." Bai yi magana ba, kurum kwanciya ya lumshe idon shi. Sosai ƙirjin Nafisa yake dokawa a duk lokacin da ta yi tozali da Dr. Hisham. Ta kasa gane inda zuciyarta ta dosa. Ba ta san menene amfanin kasantuwar ta musulma ba, in har ba za ta iya ɗauki idon daga wani mijinta ba. Menene amfanin rayuwarta in dai za ta na kwaɗaituwa da wani mijinta alhalin tana mata aure? Lumshe idon ta yi sannan ta dafe kanta da ke sara mata. A'udhu billahi minash shaitanir rajim shine abin da ta furta a sarari. Dagowa ya kalle ta cikin gilashin idonsa, ya dakatar da tambayoyin da yake wa patient ɗin da ke gaban shi. Ba yau ba ne ya kula da hakan a tattare da ita. Ya fahimci sosai take cikin damuwa. Ba tare da ya yi magana ba ya mayar da duban shi zuwa ga patient ɗin da yake gaban shi. Yana wurga mata wata tambayar. Sauke idon ta yi a saman bakin shi, yanayin yadda lips ɗinsa yake fitar da sautuka, ji take tamkar ta manne bakinsa da nata wuri ɗaya. Wata irin sha'awar sa ke fusgarta da ta kasa gane wani irin bala'i take ji a ƙasanta. Sadda kanta ta yi ƙasa, wannan ward round ɗin da suka fito abin ya matuƙar isarta, ta ƙagara a gama ta huta. Tebur ya daka ta ɗago firgigit. "Nafisa, menene ke damin ki wai? Na kula 'yan kwanakin nan kina cikin damuwa. Idan ma ba za ki gaya min ba, ki zauna ki gaya wa mijinki damuwarki. Kin ji? Kuma ki rage yawan tunani, saboda kin fi ni sanin hakan illa ne a rayuwarki." Kallon shi ta yi, Muktar bai taɓa tambayar ta menene damuwarta ba. Hasali ma ya fota biyu baya mata magana. Ko ce fa nan gidan baya yi. Wani irin kuka ne ya zo mata da ta kasa tsaidawa. Haka ta kife saman tebul na ofis ɗin nashi, ta dinga zabga kuka mai isarta. Shi ko kasa taɓuka komai yayi, yayi sororo yana kallanta. Wani tausayi ta bashi da yake ganin a rayuwa bai taɓa jin tausayin mace kwatankwacin hakan ba. Ya rasa me zai mata. Bai san ta yaya zai rarrashe ta ba, sai ya ga tamkar ya tsikaro mata inda yake matuƙar damunta. Mikewa ya bar cubicle ɗin gaba ɗaya zuwa doctor's common room nasu. Bayan wata 4. Har wannan lokacin babu abin da ya canja game da yanayin da Nafisa ke ji game da dakta. Sai dai a ɓangaren Muktar gabaki ɗaya daina kiran Zahara. Hakan ko ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Ita kuwa Nafisa ta daure wa zuciyarta. Haka take ta fama da Muktar ya dinga zo mata tamkar mai shirin aika ta lahira. Yau dai sun yi akan Zuhura za ta zo gidanta. Tana kicin tana shirya mata abinci Muktar ya shigo ya kalle ta ya ce, "Ki shirya ki ɗauki mota na yanzu nan ku je ke da masu aikin ki ku gaishe da Hajiya ta bata da lafiya kwana 2. Sannan kuma ku ɗan zauna mata ko awa 3 ne tunda kun samu hutu." Cokalin miyan da ke hannunta ta ajiye ta juyo ta ce, "Muktar, ai na je dubiyar jiya. Yau ma zan je amma sai Zuhura ta zo ta tafi ko da yamma ne. Mun yi akan za ta zo." Ba ta fuskan nan yayi kicin kicin. "Dubiyar uwar ta wani sai Zuhura ta zo? Wallahi ba za ki jira ta zo ta tafi ba. Yanzu za ki zo ki tafi ko na ci uwarki wallahi." Sai ta san zai iya dukan ta bashi da hankali ta sani. Wannan ya sanya ta kashe gas ɗin, ta juya ta je ta gaya masu aikin su shirya. Ta yi wanka, ta nemi wayarta akan ta kira Zuhura ta sanar mata za ta fita. Ta yi haƙuri ko su haɗu can, amma bata ga wayar ba. Ta so ta biya gidan amma ya ce ba za ta ba. Daga ƙarshe ma ya dire su da kanshi, akan shi zai zo ɗaukar su da kanshi. Zuhura ta shirya ta zo gidan saboda sun gama magana da shi tun jiya. Amma sai da ta bi ta gawan nama ta dire yar gun ummin su. Sannan ta wuce. Sallama take ta kwaɗawa a falo ba kowa, wannan ya sanya ta wuce bedroom ɗin Fi kai tsaye. Shigewa ta yi ciki tana lelewa Fi ashar, ganin tawul a jikin ƙofar banɗakin a tunaninta tana wanka ne. Shi kuma Muktar da already ya ji tiran motar ta, ya laɓe a bayan ƙofar ɗakin. Ya yi wufi rufe ƙofar ɗakin ya zare ki. Da sauri ta juyo ƙirjinta na dokawa. Baya baya ta soma komawa, yana kwasar dariya ya nufo ta. Haka suka soma kokowa har ya cire mata zanin lace da ke jikinta, daga ita sai underskirt. Kuka ta fara yi tana kiran Nafisa amma ba amsa. Daga haka dambe ya kaure a tsakaninsu. Ganin sandan girmansa ya rudar da ita, saboda duk girman sandan girman dakta, san bata kamo kafar ta Muktar ba, za mata iya cewa wannan ba ta mutum bace. Samun sa'a ta murɗe ta sai ta yi ƙara. Sannan ta ɗauki kiɗin da ya faɗi ƙasa ta fito waje a guje. Bayan ta buɗe amma kafin ta kai ƙofa ya kuma cafko ta. Haka suka dinga guje-guje har ta kai kicin ɗin da ke cikin falon gidan. Ta so rufo ƙofa amma sai ya afko mata. Ai ko ba shiri ta zaro fork da ta gani cikin cokulin da ke kusa da ita. San Muktar bai damu ba, cikin ta yiwu haikan. Ganin fa zai wulaƙanta mata mutunci, ya sanya ta sanya iya ƙarfinta ta soka masa a wuyan shi. Ta ƙara zarewa ta caka mishi a ƙirji. Ta kuma rarumo fryer ta kwala masa a kai. A nan ya zube ita kuma ta yi waje da gudu. Kuma yafinta da zaninta bata tsaya ɗauka ba. Kanin shi Haris ta haɗu da shi ya kawo mishi kayan shi da aka karɓo gurin wanki. Tunanuwa da kiɗin ta yana ciki, ta juya ta ɗoro zaninta ta fito mayafi da jaka a hannu. Falo ya ajiye kayan shi ko ya riƙe mata hannu. "Lafiya dai Anti Zuhura?
Kukan ma ta kasa yi, a ruɗe ta ce, "Muktar ne wallahi, na kashe shi, yana kicin." Da gudu ya juya kicin, ita kuwa ta yi waje. Ta ja mota sai gidansu. Ko da ya je, Muktar ya mutu baya numfashi gaba ɗaya. Kana ganin shi kasan ya ci auya da ƙirji. Ta wuyan shi har lokacin jini sai tsartuwa yake tamka an yanka shi. Gigi cewa yayi sanya kuka ya fito neman ɗauki. Alhamdulillah, to in tsakar gida. A nan za mu kwana. Zura ta fara girba illa surutu. Dama an ce in ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba. Mu kasance da ku a gobe don jin yadda za ta kaya. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da comment da ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.